لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, haƙiƙa sadar da zumunta yana daga cikin ayyuka waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, kuma yana daga cikin abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan watun yin watun ɗabbaƙa shi. Ya ku ‘yan uwa, sadar da zumunta tana daga cikin manya-manyan al'amurra waɗanda yake na bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma hanya ce ta neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sadar da zumunta sababi ne ga samun albarka ta rayuwa da kuma ƙarin arziki. Idan kana biɗa arzikinka yi yawa, kana biɗa rayuwarka ta yi yawa, to ka yi ƙoƙari ka dinga sadar da zumunta. Wa'annan wato sadar da zumunta babban al'amari ne. Kana son ka zama mai kuɗi, sadar da zumunta. Kana son ka yi yawancin rai, sadar da zumunta. Wa in kana malamai suna da maganganu, shin yawancin ran nan da sadar da zumunta ke haifarwa, shin yawan adadin shekaru ne Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara ma bawa, ko kuwa albarka? Malamai suna da zantuttuka guda biyu game da wannan matsala. Wasu malamai sun tafi akan cewa a haƙiƙanin rayuwar ce za a ƙara. Idan an ƙaddarto maka shekara 50, sai ka dinga sadar da zumunta, sai a ƙara ma zuwa 80 ko zuwa 100. Kaga rayuwar ta yi yawa. Idan kuma ya zamana cewa 20 ne, sai a ƙara su zuwa 40. Wasu malamai suka ce a'a, albarkar ce ta rayuwar za a ƙara, ya zamana cewa abin da adadin ɗan shekarunka ke iya yi a cikin rayuwarsa, sai kai ka yi lunkin balunkinsa a cikin adadin shekarun da aka baka. Misali wanda zai ishe mu a cikin wannan, akwai mashahurin malami na musulunci, Imamun Nawawi. Mahi yawa malamai sun ce shekararsa 41, wasu sun ce shekara 42 yayi, amma kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya samu rayuwarsa albarka, wadda ko shekara 500 kai aiki irin aikin da Imamun Nawawi ya yi ma musulunci, to lallai Allah ya sa maka albarka ga waɗannan shekarun. To balle shekara 40 da ɗan ƙari. Imamun Nawawi shine wanda ya yi sharhin da har yanzu babu kamarsa na Sahihu Muslim, wanda ya samu suna Minhaj, Al-Minhaj fi sharhi Sahihi Muslim ibn al-Hajjaj, wanda duk wani wanda ya sharhi ga Sahihu Muslim har yanzu ba a samu kamar wannan littafin ba. Mujalladi 10 ne, 10 volumes. Imamun Nawawi shine wanda ya yi ma Muhazzab sharhi cikin mujalladi 16, ya sami shi suna Majmu fi Sharhil Muhazzab, 16 volumes, mujalladi 16, duk a cikin waɗannan shekaru 40. Wanda a mazhabar Shafi'iyya wannan littafin shine mu'tamadi, shine littafin da duk 'yan mazhabar Malikiya ke koma ma. Kaga a rayuwa ta yi albarka. Imamun Nawawi shine wanda ya wallafa Arba'unan Nawawiyya. Ko baka yi karatu mai zurfi ba, Ka dai san Arba'unan Nawawiya wannan da ake karatu a islamiyoyi da makarantun nan zaure, shine littafi na farko wanda ake karatu ga ilmi na hadisi. Don haka kaga Allah ya sanya ma rayuwa albarka. Imamun Nawawi shine wanda ya wallafa littattafai daban-daban waɗanda suke al'umman musulmi suna nan suna amfanuwa da su, tare da cewa shekara 40. Za ka ga wani ya shekara 100 ko littafi guda bai rubuta ba. Domin ba wai sanya albarka mu gane a nan shine yawan kuɗinka ba, ko kuma yawan gidajenka, ko kuma yawan motocinka, ko yawan account, ba shine albarkar rayuwa ba. Babu abin da albarkar rayuwa irin ka bar duniya, ka bar ayyuka na alhairi waɗanda za su yi ta gudana, kana lahira, kana nan duniya kana samun lada. Yanzu duk wanda ya ɗauko Arba'unan Nawawiya ka auna ka gani, ba a nan Najeriya ba, ba a Ghana ba, ba a Togo ba, ba a Burkina Faso ba, ba a Saudiya ba, ba a Masar ba, baka san iyaka adadin al'umman musulmi, 'ya'yan musulmai waɗanda ke karatun Arba'unan Nawawiya ba kullun. Yana lahira yana samun lada. Wannan shine albarka. Ko mai kuɗin da ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya gina rijiya, ya gina famfo, wannan ana shan ruwa ko masallacin nan ana sallah, shine albarka ta rayuwa. To duk wanda ke son ya samu albarka ta rayuwa, ya yi ƙoƙari ya dinga sadar da zumuntarsa. Ya ku bayan Allah, ya ku bayan Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya gwama sadar da zumunta da bautata masa, ya haɗa bautarsa da sadar da zumunta. Ya ce, "Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham, inna Allaha kana alaikum raqiba." Ku ji tsoron Allah wannan da ake gan muku da shi, a ce wane ka wa Allah, to ku ji tsoron Allah. Sa'an nan wal arhama, kuma ku kiyaye zumunta. Kaga Allah ya haɗa tsakanin jin tsoronsa da kuma kula da zumunta, wanda ke nuna muhimmancinta da darajarta. Ya ku bayan Allah, yana yiwa a jarabbi bawa da sashen cutatarwa da munanawa ga 'yan uwansa, ya zan sanadiyar da zai sa ya ji tsanani da wahala wajen sadar da irin wannan zumunta. To amma abinda ake buƙata, abinda musulunci ke so gare sa, ya yi haƙuri, ya dibi girman Allah, ya daure ya sadar da wannan zumunta, ko da 'yan uwan nasa suna cutata masa, 'yan uwan nasa suna ƙin zuwa inda yake, shi ya je inda suke. Suna munana masa, shi ya kyautata musu, domin aikin Allah ne yake yi, ba aikin su ba ne. Don shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Laisal wasilu bil mukafi, walakin alwasil allazi idza qata'a rahimahu wasalaha." Bai kasance mai sadar da zumunta ba wanda 'yan an kai mishi yayi. Ka san so da yawa muke cewa, wallahi tun da bai zuwa inda nike, ni kan bani zuwa inda yake. Shi awwa, to mi nika biɗa gare sa? A'a, mi kake biɗa gare sa? Rahama ta Allah. Domin Allah ya yi umarni. Rayuwar nan ta duniya, abubuwa da Allah ya umarce mu mu yi, wasu ba su da daɗi ga rayuwa, amma daurewa ake yi a yi domin mi? Domin samun neman yarda Allah. Yana ƙyamarka, kai so shi. Yana munana maka, kai mishi alhairi. Baya zuwa inda kake, kai zo inda yake. Samu ma abu ka haɗa. A kwana a tashi sai ya dawo ya rena kansa, ya ce, wato ni na annan ina hauka, ga ɗan uwana nan a shi ya riƙa ni da ƙima. Ya ku bayan Allah, yin haƙuri akan cuta ta 'yan uwantaka, mu sani ibada ce. Don ba yiwuwa a ce wai kai ga ka ka zo duniya kai kaɗai, komi naka ya tahi daidai. To wallahi da dukan ga komi naka na tahiya daidai a wannan rayuwar duniya, ji tsoro, dole sai an jarabe ka. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun.
E, yanzu kuna zaton don kun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai mu ce a masha Allahu, imanin ku cikakke ne, mun yarda da ku. Allah ce wallahi sai mun jarabta ku. A jaraba mutum ga lafiyarsa, a jaraba shi ga aljihunsa, a jaraba shi ga wani yaro nasa, a jarabe shi ga 'yan uwansa, a jarabe shi ko ga matarsa, ko abin da ya kama da haka. Amma ba a barin ka kai ɗaya haka nan, domin Allah yana son ka roƙe sa. In komi naka ya zan daidai, za ka yi roƙon? Alhali roƙon Allah ibada ce. Amma ɗanka ya yamuce, ya barkace, dole ka tashi ka raya dare domin Allah ya dube ka, ya tausaya maka, ka ɗanka ya lalace. Baka da kuɗi, ka tashi babu kuɗin cehwane, ka buga ko ina, wa za ka koma ma? Allah subhanahu wa ta'ala. To yana daga cikin hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala, ba don baya son mu ba. Babu wanda ya kai Allah subhanahu wa ta'ala son bayansa. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam da wato mai ishiriniya ya ce masa min al'abbi ahana bal min al'ummi arhamu, duk da shi bai kai son da Allah maɗaukakin sarki ke yi ma bawansa ba. La shakka Annabi ya fi kowa son al'ummarsa, amma Allah ya fi son bayansa fiye da haka. Don haka kada ka ga an jarabe ka da lafiyarka, ko an jarabe ka da aljihu, ko an jarabe ka da iyali, ko an jarabe ka da mata, ko an jarabe ka da 'yan uwa, ka ce shi kenan kai Allah baya son ka. In ka ce haka nan, ka biyu babu, ka zan wanda ya taɓi. Ba ka ga soyayyan nan ta 'yan uwa, ba ka ga soyayya ta Allah, ba ka ga shiryon matan nan, ba ka ga wato soyayya ta Allah, ba ka ga shiryon nan ta yaro, ba ka tare da soyayya ta Allah. Kaga an biyu babu. Amma duk lokacin da jarabawa ta zo maka, sai ka karɓe ta hannu biyu, ka koma ma Allah. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, babu wanda ya kai daraja ta duk a tara mu na farkon mu da na ƙarshen mu, domin yana cikin ulul azmi minar rusul. Amma tare da haka ɗansa ya mutu kafiri. Jaraba ce ko ba jaraba ba? Shekararsa 950 yana wa'azi, 950 yana wa'azi, amma tare da haka ɗansa ya mutu kafiri, bai tuba ba ma. Har ƙarshen lahaza halaka shi sai da ya yi mai wa'azin. Don haka ka gane cewa duk wata jarabawa da ka samu kanka a cikinta, wallahi akwai bayan Allah waɗanda sun hika kusanci ga Allah da suka samu fiye da haka, kuma suka yi haƙuri suka koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka duk jarabawar da ka samu, koma ma Allah. Duk wata musiba da ta same ka, koma ma Allah. Babu mai iya walwale maka matsala face Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ku musulmi, wato yana daga cikin ƙissar da ta ishe mu ta zama muna misali ga mu'amala kyakkyawa da 'yan uwa, ƙissa ta Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kowane irin nau'i na ganawa azaba 'yan uwansa sun nuna ma Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kai a ƙarshe ma sai da suka ɗauke sa suka kaɗa shi rijiya mai zurfi. Bayan haka nan suka ɗauki falalen dutse suka kaɗa domin da ya mutu. Amma cikin ikon Allah, da yake Allah ke tsare bayansa, ya wato tsamo shi, ya fitar da shi daga wannan musiba. Ya zamana cewa sai da ya jagoranci ƙasar Masar, Egypt ta yanzu, ya zan shi a shugaba. Ya zan sai da 'yan uwan nan suka dawo suna neman taimakonsa. Kaga 'yan ire-irenmu ne, sai ya ce a masha Allah, Allah ya kawo su ga hannu, za su ɗanɗana kuɗa. Amma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Yusuf bai yi haka ba. Annabi Yusuf tarbar ɗan uwansa ya yi, ya ja su a jiki, ya nuna kamar ba a taɓa yin komai ba. Ya rage masa darajarsa. Ba don Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ba, kila ko kissa 'yan uwan nasa ba ma ji. Daraja ta samu ko ba ta samu ba? Don haka duk wata jarabawa da ka haɗu da ita tsakaninka da 'yan uwa, ba sa son ka, su ƙulla ma sharri don dai kada ka kai, to babu wanda ke sa ka kai facewa Allah. Duk wanda mutane suka taru don ka kai, idan Allah bai yarda ba, ba ka kai. To don haka sai ka mai da al'amari gare sa, ka bi umarnin Allah maɗaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa waton Sadar da zumunta tana daga cikin sabubba na samun yarda Allah da kuma karkarewar laihuhuka miyagu waɗanda ke kaɗa bawa cikin azaba ta Allah. Amma saboda sadar da zumunta sai Allah ya kuranye mai waɗannan zunubai. Don haka wannan zamanin da muke ciki zamani ne na ci gaba, na taɗawur. In baka da halin zuwa da ƙafa, sa waya ka kira ka gaisa da shi, ko kuma sai ta WhatsApp tura message, tura saƙo, sai zamana ya kai gare sa. Wannan ma nau'i ne na sadar da zumunta, ya ku bayan Allah. Don haka mu kula da abin da ya shahi sadar da zumunta. Idan ya zama na sadar da zumunta tana da wannan daraja a wajen Allah mai girma, to mu sani wa duk wanda ya saba ma wannan umarni din, to ya shiga a cikin haɗari mai girma da sharri mai tsanani wanda zai sanya shi ya zama na cewa cikin azaba ta Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yadkhulul jannata qati', duk mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Duk mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Kuma mu gane cewa a Annabi har wa yau yana faɗa a cikin wani hadisi yake cewa inna a'mala bani Adam, haƙiƙa ayyukan bani Adam su ne mutane, tu'radu kullu khamisin, ana gitta su duk ranar Alhamis daren Juma'a. Fala yuqbalu amali qati'ir rahim, ba a karɓa aikin wanda ya yanke zumunta. Duk wanda ya yanke zumunta ba za a karɓi aikinsa ba. Mu gane wannan. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya fitar da shi, kuma hadisi ne hasan. Don haka ana kafa hujja da wannan hadisin. Don haka mu gane, in ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi ayyuka na alkhairi, ranar Alhamis idan aka zo wajen ardi na ayyuka na alkhairi, sai aka ga ai babu ruwanka da zumunta, sai a ce duk a hita batunsu. Kaga an yi hasara. Don haka wai ba wai kada ka kula da cewa ai shi ya kawo kai ne, ni na isa, hita batunsa shi kai yi umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, ka sadar da wannan zumunta, ya ku bayan Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shi arzita mu da sadar da zumuntanmu, kuma mu gane cewa dukkan matsalolin da muke ciki sababinsa na farko wato yana haddasuwa ne saboda rashin sadar da zumunta, sai ya haddasa ƙiyayya mai yawa a cikin al'umma, har ya kai ga faɗace-faɗace da ƙiyayya da juna, da kuma mujtama'i da environment ya zamana ya shiga cikin fauda. Waɗannan unguwa ba su son junansu, waɗannan ba su son junansu. Kaga sai ya zan al'umma sun kasance cikin haɗari mai tsanani. Allah Maɗaukin Sarki shi kare mu. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, ونفعنا وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وأقيم.
الحمد لله. الحمد لله الذي أمر بصلة الأرحام وجعلها من أعظم القربات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فهي وصية الله للأولين والآخرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها الإخوة، أيها الإخوة والأحبة، صلة الرحم من أعظم ما أمر الله به عباده المؤمنين، فهي طريق لرضاه وسبب لبركة الأعمار وزيادة الأرزاق. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه
وينسأ له في أثره، فليصل رحمه. وقد قرن الله صلة الرحم بعبادته فقال: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وهذا دليل على عظم شأنها وعلو مكانتها عند الله. أيها الأحبة، قد يبتلى الإنسان ببعض الأذى أو الإساءة من أقاربه، وقد يجد مشقة في صلتهم، لكن الصبر على ذلك من أعظم الأعمال عند الله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل الذي إذا قطع رحمه وصلها. فالصبر على أذى الأقارب عبادة عظيمة تثقل ميزان العبد يوم القيامة، وتطهر قلبه من الحقد والبغضاء، وترفع درجته عند ربه. ولنا في رسول الله صلى الله عليه وسلم القدوة الحسنة، فقد كان يصل رحمه برغم ما لقيه من أذى من بعض أقاربه، بل كان يدعو لهم بالهداية والمغفرة. أيها الأحبة، التسامح خلق نبيل، يجب أن يترسخ في قلوبنا، خاصة مع أقاربنا وأرحامنا. يقول الله تبارك وتعالى: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ فإذا أردت أن يغفر الله لك فسامح من أساء إليك، وتجاوز عن زلات القريب، واحتسب ذلك عند الله. واعلم أن العفو عن القريب يجلب الألفة ويزيل العداوة ويجمع القلوب على المحبة والتراحم. أيها المسلمون، من أروع قصص النجاح في صلة الرحم ما حدث بين نبي الله يوسف عليه السلام وإخوته، فقد ألقوه في البئر وحاولوا قتله، ثم باعوه بثمن بخس. ورغم ذلك عندما التقى بهم بعد سنين طويلة قال لهم، قال: لا تثريب لكم اليوم، يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. انظروا كيف سامح يوسف عليه السلام إخوته، وكيف جمعهم الله من بعد فرقة، وجعل ذلك سببا في سعادتهم جميعا. وفي زماننا كم من أسر عادت لها المودة بعد سنوات من القطيعة بسبب كلمة طيبة أو موقف كريم من أحد أفرادها. إن بناء المجتمعات يبدأ من إصلاح الأسرة، وصلة الرحم هي الأساس لذلك الإصلاح. عباد الله، أذكركم ونفسي بإذم أجر صلة الرحم، وبأنها سبب في رضا الله وتكفير السيئات. فلنبدأ اليوم بزيارة أو اتصال أو رسالة طيبة لمن بيننا وبينهم قطيعة، ولنصلح ذات البين، ولنجعل التسامح خلقنا الدائم. وإنه لعظم مكانة صلة الرحم في الدين. كانت أفضل الصدقات الصدقة على ذوي الرحم والقربى. فعن سلمان بن عامر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الصدقة على المسكين صدقة، وعلى ذي الرحم اثنان صدقة وصلة. عباد الله، إذا كانت صلة الرحم لها هذه المكانة في الدين وهذا الشأن العظيم، فإن القطيعة أمرها خطير وشرها مستطير ونذير الشؤم على صاحبها. فقد ورد في صحيح مسلم من حديث محمد بن جبير بن مطعم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة قاطع. وحسب قاطع الرحم بلاء وشقاء وحرمان ألا يرفع له عمل. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن أعمال بني آدم تعرض كل خميس ليلة الجمعة، فلا يقبل عمل قاطع الرحم. وفي رواية ثبت في صحيح مسلم أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: تفتح أبواب الجنة الثمانية في كل يوم الخميس ليلة الجمعة، فيقال: ادخلوا من أية باب شئتم إلا من هو قاطع الرحم، فيقال له: انظروا لهذين حتى يصطلحا، انظروا لهذين حتى يصطلحا، انظروا لهذين حتى يصطلحا. أسأل الله أن يوفقنا لصلة أرحامنا، وأن يجمع قلوبنا على طاعته، وأن يجعلنا من الواصلين الذين يحبهم الله ويرضاهم. هذا، وصلوا وسلموا على خير الأنام محمد بن عبد الله، كما أمركم بذلك ربكم جل وعلا، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.